Tunanin ma kai asara akai, ai asara akai, ni ban gama wani ribar da aka samu ba. Yana ji yana gani sai a samu ribar miliyan 3 ko miliyan 4, kawai sai ya kawo 100,000 ko 200,000 don zalunci sai ka bashi. Bawanka ne? Allah ya mai da kai matsayinsa, shi ya zama kai. Ai abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Yadda kake da jin rayuwa haka yake so ya rayu, yadda kake da 'ya'ya da iyali haka yake so ya rayu. Ka dan kwabar da shi shekara guda, ka ba shi gadin dukiya, ya tsare ta, an samu nasara, kuma yanzu ya zama to ka cutar da shi akai. Wai a samu miliyan 3 sai ka 200,000 ka bashi, wai shi ba san daɗin kuɗi ba. Me matsayin wannan abin da aka samu na riba? Shi musulunci fa ya tsara mana komai. Kai zo mu yi mudaraba, ni zan sa dukiya, kai ka kula da dukiyar nan, baka da kuɗi, zo da dukiyar da experience ɗinka da iya kasuwancinka. In an yi za a raba uku, ita kanta dukiyar mu ƙara mata ɗaya, ni da nake da mallake ta in kawo kaina ɗaya, kai da kai wahala a cikin ta in baka kaso ɗaya, shikenan je ka kai aiki. Shikenan ba yaushe zai bari dukiyar ta lalace? Amma ya san kai yake ginawa da 'ya'yanka. Duk sanda Allah tabaraka ta'ala ya sa aka shekara 5, shekara 6, ɗanka ya gama makaranta, sai ka kawo shi gurin, sai ka ce to da Allah ta fara tafiya da yaro na kasuwa, a ji ana masa inda ke siyo kaya. Kana nan kana zaune a bayan kantar, sai ya matso ya tu yanzu mukullin su sif ɗin nan bawa ne, da Allah ba khalifa mukullin sif ɗin. Ya fara raba ka da me? Ya fara raba ka da wannan kantin, ya fara ba ɗansa. Shikenan in mutane sun zo za a abin da sai ce da turawa halifa, kai halifa tura musu. Da kai kake transaction din, yanzu ya gaya maka kuɗin wajenka turawa wane, shi ko da Allah wane tura musu. Shikenan ana nan zai ce to zan fita ban muku kantin nan kai da yaran nan, to Allah ne za buɗe wani kanti a can gurin, sai ya koma can sai ya bakka da yaron. So yake ka ci gaba da haɓaka wa yaron kantin. Ran da duk kantin ya kai ya kawo, wani ka bar kantin nan ka ban masa kawai, zo ga wani guri nan za mu sake buɗewa, sai mu zauna tare. An gina ɗansa da kai, ko fulotu baka iya mallaka ba. In za ka yi auren ƴarka sai ka nemi ya taimaka maka da abin da za ka yi mata kayan ɗaki. Shekara 20 kuna tare da shi, ran da ya faɗi ya mutu, ana gama sadakar bakwai yayin za su ce ina mukullin kanti, ina mukullin kantin baba, me ka sani na baba a hannunka? Sai a tattaura ce gashi. Shikenan shi ne wa komarsa. Kai ka gina 'ya'yanka, ka gina kanka, shi kuma ka zalunce shi, ka kasara masa rayuwa. Kai idan kana bashi abin da zai ci, to ba haka ake ba addinanci.